Jama'a, barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya. Shugabannin Tarayyar Turai sun cimma yarjejeniya kan kasafin kuɗin dala tiriliyan 2.1 da kuɗaɗen tallafin coronavirus. A nan Amurka, zanga-zangar rashin adalci ta wariyar launin fata a Portland, Oregon ta wuce kwanaki 52 tun bayan mutuwar George Floyd a hannun 'yan sanda. Shugaba Donald Trump ya tura jami'an tarayya zuwa Portland. China ta yi barazanar mayar da martani bayan da Birtaniya ta sanar da cewa za ta dakatar da yarjejeniyar da ke tsakaninta da Hong Kong, biyo bayan samar da sabuwar dokar tsaro. 'Yan sanda a Ukraine sun ce wani ɗan bindiga ya kama wata bas a birnin Lutsk da ke yammacin ƙasar, ya kuma yi garkuwa da fasinjoji 20. Daga ƙarshe, yau aka fara shari'ar wani ɗan ƙasar Jamus kan buɗe wuta ga Yahudawa a cikin garin Halle da ke gabashin ƙasar a bara.